Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa Kwantagora. Kamar yadda na san a lokuta in kun bar nan kuna a gidajenku, a akwatunan talabijin da kafofin watsa labarai na rediyo da wasu kuwa da ke da waya ta zamani, duk kuna biye da yadda waɗannan karatuttukan malam da alarama ke gudana. To muna fata Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. A irin wannan gaba an zo irin wannan aiki, ayyuka na hidiman marayu da ziyara irin wannan sukan karu ga ƙari ga aiki alkhairi na tafsir. To shi na sa insha Allah wa gaba ta kawo ga kawo ziyara a wannan makaranta, alkhairin da ke gudana, saboda malam ya ziyarce ku, ya muku fata alkhairi, ya muku addu'a, kuma ku daga ɓangaren ku ku ji daga wasu kalamai waɗanda za a fa'idantu cikin wannan wata mai alkhairi mai albarka, cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe wanda ake fatan dare Lailatul Qadr Allah samu dace. Don haka ba da ɓata lokaci ba zan gabatar da Sheikh Muhammad Sani Adarawa Kwantagora. Allah rama zai iya To tare da Allah Rama Idris Abdulrahman kuwa, sai a yi haƙuri, Allah rama yana fama da mura, amma duk da mura dai akwai Qur'ani insha Allah.
Bari gwada an gani. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ban ji kuna kabara ba. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، أمهات المؤمنين والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan makaranta sunanta
Modibo Academy.
Modibo Academy a wannan anguwa
ta Mabera.
Mabera cikin birnin Sokoto. Mabera Salami ko? Masha Allah. Inda muka haɗu a wannan safiya ta Lahadi 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, daidai da 16 ga watan huɗu, haka ne ko?
To shekara ta 2023 miladiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ila kun gaji bayan Allah, kuna ta jiran mu. Gashi Ramadan 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce ana ta marmarin zuwansa ga dukkan masu imani. Har gashi ya shigo, mai rabon gani ya gani, ya ji, mai ji ya ji, mai aiki ya yi, mai bacci ya yi, Allah kiyaye. Yau gashi yau 25, za mu zo dare mai zuwa dare na 26. Gobe kenan ko? Gobe za mu shiga dare na 27, wanda yake shine mafi tsada cikin dararen watan Ramadan, wanda idan aka ce irin gobe in aka yi azumi na 26, to daren nan da zai biyo baya na 27, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidansa yana tada kowa da kowa a yi sallah, har da yara ƙanana, mazansu da matansu, duk wanda ke iya sallah a wannan dare ba a barin shi sai ya tashi ya yi sallah. Don haka wata ne na kwasar garaɓasa da nemomi na neman rahamar Allah subhanahu wata'ala. Sai gata da citta za a zo a ce wata ya zo ƙarshe. Rayuwar duniya kenan, haka take tafiya. Kwanakin nan namu da ake ta ƙirgawa su ne rayuwar yau da gobe da ake cewa yau da gobe, yau da gobe. Mazanmu da matanmu, duk wanda aka haihe shi ya zo duniya ya fara gamuwa da yau da gobe kenan. Zai zo wata rana tun yana ɗan ƙarami bai iya ko motsawa sai an motsa shi, ya zo sai ya an zaunar da shi ya koyi zama, ya koyi rairahe, ya koyi tafiya, har ya iya magana, har ya iya gudu, har ya iya mu'amala, har ya zo ya zama mutum. Daga nan ya kai tsakiya, ya gama hawa, sai ya kama gangara. Yau da gobe, yau da gobe, ya yi makanshi shirin gobe ko bai yi ba, za a so wata rana babu shi ko babu ta. Don haka ina son ja hankalinmu ga wani abu ɗaya, shine istiqamatul qalb. Istiqamatu alqalbi, tsayuwar zuciya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuka ji sakatare ya gabatar, mun samu tsaiko ba mu zo da wuri ba. To cikin ƙaramin lokacin zan so mu yi tsaraba, kowace ta koma gida da guzuri nami istiqamatul qalbi. Istiqamatul qalbi, ku faɗa in ji. Istiqamatul qalbi, me ake nufi da istiqamatul qalbi? Tsayuwar zuciya gawa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah da ya halicce mu, ya umarce mu da al'amura na alheri, ya hane mu daga abubuwa na sharri, ya halicci wata gaba cikin jikin nan namu wadda idan ta gyaru ta tsayu, komi na mutum ya gyaru. Idan kuma ta lalace, komi na mutum ya lalace. Allah ya azurta mu da tsayuwar zuciyarmu ga Allah. Ya zo cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya faɗa ya ce, lalle wanda suka ce Allah ne ɗaya, dukkan mu yarda da Allah ɗaya ne, ba wanda za mu bauta ma in ba shi ba.
Sun mastaqamu, sannan suka yi istiqama, zuciyarsu ta tsayu ga Allah nan ɗaya. To ranar tashin kiyama ko lokacin mutuwarsu, mala'iku za su dinga saukowa. Idan kika rayu akan haka, zuciyarki ta tsaya ga Allah, idan muka rayu akan haka, zukatanmu suka tsayu ga Allah ɗaya, to ranar mutuwa mala'iku za su zo da wannan bushara: Allah ta khafu wala tahzanu, kakku ji tsoro, kakku yi bakin ciki. Yau wance rayuwar duniya ta ƙare, an zo ƙarshen rayuwar duniya ke kan a gare ki, za a koma wata rayuwa ta kabari kafin ranar tashin kiyama. Don haka kwantar da hankalinki, baki da matsala, baki da tsoro, baki da bakin ciki. Menene ke kawo tsoro? Tunanin wani abu da ke tahi gaba mai haɗari. Mai ke kawo bakin ciki? Tuna wani abu da ya wuce mai ɓacin rai. To wanda duk ya samu wannan bishara, za a mai albishirin cewa babu ko ɗaya a gare shi. Allah ka azurta mu da haka.
Amin Allah.
Wa abshiru, kuma a ce albishirinki, in namiji ne albishirinka, bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljanna da kuka kasance tuntuni ana taimako alƙawalinta. Duk musulmi mumini ya tashi ya ji batun aljanna, ya ji batun wuta, ana ce mai akwai aljanna, akwai aljanna, sai a ce to yau zaki fara ɗanɗana ƙanshin aljanna, yau ranar mutuwa ta zo. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Mala'ikun nan da suka zo suna bishara za su ce mu ne masoyanku a rayuwar duniya, mu ne muke taimako addu'a, Allah ka taimaki muminai su zama masu jin tsoronka, Allah ka taimaki muminai su zama masu bin dokokinka, Allah ka taimaki muminai ka gafarta musu zunubansu. Haka mala'iku suke muna addu'a lokacin da suke tare da muna da rayuwa. Wa fil akhirati, kuma lahira mu ne masoyanku, mu ne za ku dinga ganin mu muna ganin ku, muna shigowa muna muku sallama, kuna ansa musu kansa muna sallama. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum. Sai su ce ma wannan bawan Allah ko baiwa Allah, daga yau duk abin da ran kuke so shi Allah zai yi muku. Idan kun shiga wannan aljanna babu talauci, babu baƙin rai, babu tashin hankali, ba maganar cefane, ba maganar wanka, ba maganar wanki. Akwai tsari na Allah subhanahu wataala, duk abin da za ka yi bai da wahala, wanka bai da wahala, ba maganar wanki, ba dauɗa, to babu dauɗa balle a ce ana buƙata, sai dai a shiga ruwa a yi wasa, a yi jin daɗi, a yi ni'ima. Amma batun kaya su yi dauɗa a wanke ina, maganar haihuwa ina, maganar goyo an gama, shayar da nono an gama, sai dai tsakaninki da mai gida. Dan aljanna da yar aljanna, Allah ka ba mu wannan ni'ima.
Amin.
Lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Duk abin da kuke so yau shi za a kawo muku ranar shiga aljanna. Nuzulan, wannan gara ce, wata liyafa ce, min gafurir rahim, daga Allah mai gafara wanda yake mai jin kai. Wannan kuma ta suratul ahqaf, Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle wanda suka ce Allah za su bauta ma shi yarda da shi shi kadai ne.
Mastaqamu.
Thumma istaqamu, sannan suka dire daren da kam suka tsaya nan. Ka kuma ta muna magana istiqamatul qalb, tsayuwar zuciya ne, suka tsaya nan ba kwana. Ba magana bokanci, ba magana wani hasada, ba magana wani ganin kyashin wani, ba magana jin haushin wani, ba magana kulla munafici ga wani, ba magana sharri da wani, ba magana tunanin ya zan in ga bayan wani, ya zan in ga bayan wance. Duk wannan babu shi in zuciya ta tsayu ga Allah. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su, ba bakin ciki. Kamar da na faɗa ɗazu, ana jin tsoro ne ga matsala da ke tahe. Kamar misali irin yau a ce ga azumi ya zo ƙarshe, ba a samu kayan sallah ba, ga wanda duniya ta dame shi zalla, yaya ake ciki? Akwai damuwa. Kowa dai ne ma yau a ce sallar gana tahe, babu abin da za a yi ma yara abincin ran sallah, ba kayan da za a sa a je idi, babu takalma, ba riga da wando ko abin ɗaurawa.
Ba kayan kwalliya, ana jin tsoro a ce yau sallah ta zo. Balle kuma a ce babu lahiya, wance ba ta da lafiya, ana tunanin za a yi mata aiki, a ce an sa ranar aikin nan. Irin wannan aiki kuma da wuya ake hitowa, sai dai wane da wane. To kafin ranar aikin nan ana cikin me? Ana cikin tsoro. Ko irin a ce an sa auren yarinya za a yi mata aure, ga ranar ta yi kusa zuwa, ba a samu komi da za a yi hidimar ba, ana jin tsoron zuwa wannan rana. To idan aka ce rana kuma ta zo, an yi sallar nan ba a samu komi ba, aka yi cikin bakin ciki. Idan aka ce ranar aikin nan ta zo, an zo wurin aikin nan an rasa rai. Idan aka zo ranar auren nan ta zo, ranar auren nan ta zo, ba abin za a kai ɗakin amarya. Kwanakin suka wuce, kullum aka tuna me za a yi. Kuna tare da ni? Duk sanda aka tuna me za a yi, baƙin ciki ko za a tuna da aiwa ne rana kaza ta mutu, ya rasu, wancan rana kaza Allah ya karɓe ta, gashi ana son ta, ana farin cikin zama da ita, gashi ana son shi, ana farin cikin zama da shi. Duk sanda aka tuna wannan rana sai a bakin ciki. Kun ga kafin abin ya zo ana tsoro, bayan abin ya zo ya wuce ana tunawa ana bakin ciki. To irin wannan shine Allah ya kawo mu dan aljanna mai istiqama. Idan an shiga aljanna babu abin da za a yi tunani na gaba, hankali ya tashi. Idan aka shiga aljanna ba abin da za a tuna baya, rai ya ɓaci. Duk matsalolin da aka samu duniya, da da aka tsoma mutum cikin aljanna aka fito da shi, wallahi duk ya mance da matsala, ya gama tunanin matsala, shikenan farin ciki na har abada. Jama'a, me zai kawo mana wannan? Al-istiqama. To al-istiqamatu lil qalb, tsayuwar zuciya ga Allah ɗin nan, babban malami Ibn al-Qayyim ya ce abu biyu ke kawo shi, sai mu riƙe shi. Abu biyu ne kacal. Na farko, taqdimu mahabbatillah ala mahabbati ghairillah, gabatar da son Allah akan son kowa da komai. Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah.
يتخذ
Masu imani sun fi son Allah bisa ga komai. Don haka wannan ita ce hanya ta farko ta samun tsayuwar zuciya ga Allah. Ya zama mutum yana son Allah fiye da kowa. In an ce kowa fa, su baba sun shiga, su mama sun shiga, mai gida ya shiga, uwar gida ta shiga, amarya ta shiga, fati siyasan mutum ta shiga, kasuwancin shi ya shiga, duk wani masoyi. Ke yarinya budurwa kina da wani baby baby da kuke cewa, ko kuma kai saurayi kana da wata baby baby da kake cewa, to son Allah ya fita, ya fi santa. Da wani darling darling da sauran mene, sweet ko sweetie, duka ya zama son Allah yana gaban me? Gaban wayannan duka. Mai gida mai ba da kuɗi, kana da oga ko kina da oga wanda ta hanyar shi albashi ke hitowa, ko wata alheri ko wata haraka, duk wata hidima ta zo irin ta azumi, ta sallah, yana yin 100% gwargwado shi. To ya zama in aka ce son Allah ya zama yana gaba da nashi. Malam ya ce me yafi wannan sauƙi ga magana, amma me yafi shi wahala ga aiki. Mutum da za a tambaye ki nan, da za a tambaye ni nan, da za a tambaye kowa cikin mu nan, da Allah da wane wa ka fi so, da Allah da masoyanka wa ka fi so, mutum zai ce mi? Zai ce Allah. To sai ranar aiki, radda Allah ya ce ya hana abu kaza, shi ko wannan masoyin ya ce shi ko abin da yake son aiki kenan. To ran nan za a gane wanne ne ba wanne ne ba. Akwai wani da zan dan ba da misali, ya yi amarya, shikenan sai ga kullum za su fita sai ta shirya ta sa hijabi cikakke da niqab, ta sa safa komi hitan musulunci, sai a fita haka nan. Yau da gobe da gobe ce, kai, ni fa ban gane wannan shiri naki ba, ni ba na aure ki ne dan ki riƙa hita irin haka ba, ni na aure ki ne ina son in mun fita a ga matana tana da kyau, a san na samu mata mai kyau.
Saboda haka ni ban yarda da wannan hita ba, ni ina son ki rinka hita da gyale, ki rangada wanka wanka wanka, ki sha wanka mu hita, a san cewa yana da mata, in sa ta gaban mota. Ta ce to gaskiya wannan kuma ya saba ma shari'a musulunci. Kwalliya ta an ce kada in bayyana mu kowa sai kai, sai muharramai na. Ya ce shi ko gaskiya ba zai amince da haka ba. Aka buga aka buga, tana son shi yana son ta. Ta ce to wallahi ita kan ta zaɓi yardan Allah bisa ga maganar shi.
Allahu Akbar.
Ƙarshen ta bawan Allah nan sakin ta fa yayi.
Kan bin shari'a.
Saboda ta tsaya sai dai in za ta hita sai dai yadda Allah ya ce ta fita. Shi kuma ya tsaya in dai ba za ta canza ba sai dai a rabu. Ta zaɓi Allah, ya zaɓi son zuciyarsa.
Shikenan.
To kun gana ita an gwada ta yi min ta ci jarabawa.
Ta ci.
Inda wata ce fa ce to dalin ai tunda dai haka kace ai ba matsala. Ah, subhanallah, zuciya ba ta tsayu ba. Don haka mai gida ya zo ya ce shi ga abin da yake son a riƙa sawa, tashoshin da yake son ake son a kamo a talabijin, a satellite, wanda suka saba ma shari'a, kuma ga shi ga yadda Allah ya ce. Da yawa wasu za su biye matansu a tashar holiya, da yawa wayansu matan za su biye mazajensu a tashar holiya. A taƙaice wannan ma'auni na baku shi, ku je ku auna. Da haka za ku gane kun fi son Allah bisa ga masoyanku ko kun fi son masoyanku bisa ga Allah. Kuɗi wa'annan ga hanyar da za a samu kuɗi amma haramtacciya ce, to za ka bi Allah ne ko za ka bi su ne? Mun dai ji ɗaya kenan. Na biyu, ta'azimul amri wan nahyi. Alamar kai zuciyarka ta tsayu ga Allah, ka zan kana girmama, kina girmama umarnin Allah, kina girmama hanin Allah. Idan Allah ya ce a yi, to wannan ka ɗauke shi da girma. Idan Allah ya ce a bari, wannan abin kin ɗauke shi babban abu ne. Don haka in Allah ya yi umarni da abu, to za ki kama da gaske ki iyaka ƙoƙarinki. In Allah ya ce abu abu, za ki iyaka ƙoƙarinki ki bar shi kawai, kin haƙura da shi, komi daɗin shi, komi muhimmancin shi ga rayuwa. In dai Allah ya hana, to za a ɗauki girman Allah ya fi girman wannan abin. Ya za a gano, ya za a girmama umarnin Allah da hanin shi? Yana da alaƙa da ganin girman Allah ne mai umarnin, girman Allah da ya yi hani. Ai da abun da misali mahaifanki suka ce ba sa so, da abin da maƙocinku ya ce baya so, wanne ne ya girman a kula da shi? Abin da iyaye suka ce ba sa so. Yau uwaye sun ce suna son kaza, sai maƙotanku suka ce su ko ba sa son shi. Ai na san ina za a karkata, in dai ɗa ne na gari, ai magana uwayen shi ne. To ashe gwargwadon ganin girman mai magana, gwargwadon yadda za a girmama umarnin shi da hanin shi. Don haka dole a ga girman Allah bisa ga girman kowa ɗin dai an dawo cikin waccan magana. To don haka babban misali da malam ya kawo mana, ya ce misali a wajen sallah. Sallan nan da muke kullum, sallar da muke kullum, sallar wance ta yi daban da sallar wance, sallar wane ta yi daban da sallar wane. Ba wai a yi alwala a yi sallah shine an gama sallah kawai ba, a'a, yaya aka yi sallah? Idan zuciyar mutum ta tsayu ga Allah, idan ya zo wajen sallah, to zai yi abin da ayoyin da Allah mai karanto muna cikin abubuwan da muminai suke yi har suka samu rabon nan na aljanna. Allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allah ya ce qad aflaha almu'minun. Abu na farko da suke yi, allazina hum fi salatihim khashi'un, wa'anda suke khushu'i cikin sallah. Malamin ya ce masu sallah sun kasu kashi biyar. Kashi na farko shine ko ita ce wanda zai zo in za ta yi sallah ta je ta yi alwalarta faca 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 faca, babu kan gado, alwalar ma bata samu saiti ba, a je kuma sallan ma a yi ta babu saiti. Ana sallah ana kalle kalle, ana sallah ana waige waige, ana sallah ana tunane tunane, ana sallah ana soshe soshe, ana sallah babu tsari. A dai haka nan dai ka a ce ba a yi ba. Wannan Na farko kenan wanda an ya ce sunan shi ma ko sunanta zalimatun li nafsiha, zalimun li nafsihi, wanda yake irin wannan sallah azzalimin kanshi ne, ya cuci kanshi, ta cuci kanta game da sallar da take yi. Kuma wannan mai sallan ma azaba za a yi mashi. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Tunda Allah ya ce masu imani sun samu rabo, sai ce masu khushu'i cikin sallah, masu sallah mai kyau. To wanda yake mara kyau fa, kaga akasi kenan. Allah ya kare mu. Na biyu, wanda zai zo sallah ya cika sharuɗanta da kyau, alwala mai kyau, a je a yi sallah bisa ga tsari mai kyau. In ka kalli sallah ta yi, amma zuciyar ba ta tare da Allah, wal iyazu billah. Zuciyar nan tana nesa ga Allah, haka nan aka yi ta aka wuce. To wannan an dan fara samun promotion. Lada kam ba a samu ladar sallah ba, amma dai ayi sallah, an dai ɗauki farilla. Na uku a gurguje, wanda zai zo ya yi sallan nan da kyau da alwallan nan da kyau, amma zuciyar shi na yawo, tana zuwa tana dawowa, ana ta ƙoƙarin saitin ta gaban Allah da tunanin Allah, zuciyar tana kamo duniya. Shi wancan sallar ta biyu nan an yi ta sallah, amma duniya kawai ake tunani. To shi ko wannan ana ta mujahada, yana sallah yana jihadi. To shine na uku. Na huɗu shine wanda shi kuma ya zo wurin sallah, shi ma an yi alwala da kyau, ta yi sallar da kyau, zuciyar ta tafi ga Allah amma sama sama. To sai na biyar, na ƙoli kenan, shine wanda ko ita ce wadda ta zo sallah ta ɗauki zuciyarta gaba da ta kai gaban Allah ta aji, babu tunanin wani abu na duniya, babu tunanin wani abu na yau, wai ana nawa ga watan azumi, sallah ta yi kusa, menene, ko me ake ciki ta aje shi in ta shiga sallah. Tarakar duniya wa ma fiha, wanda ya bar duniya da abin da ke cikinta. To wannan shine cikin na kusa ga Allah, can ga Allah, kusa kusa gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu da haka. Don haka wannan na farko shi yake cikin azaba, wannan na biyu shi yana kan hisabi, wannan na uku ana kankare masa zunubansa, wannan na huɗu yana samun sakamako, wannan na biyar yana cikin muƙarrabuna. Muna fatan Allah ya azurta mu da tsayuwar zuciyarmu ga Allah, mu ga girmansa, mu fi son shi bisa ga kowa, mu girmama shi bisa ga kowa, sannan zuciyarmu ta tsayu gare shi in muka zo bauta gare shi. Ba sallah kaɗai ba, ko karatun Qur'ani, ko wani abun alheri, ko sadaka za mu yi, ko sauraron wa'azi, ko zuwa tafsiri, duk abin da muka zo yi na Allah, zuciyarmu ta aje komai ta dawo gare shi. Wannan alamar zuciyarmu ta tsayu ga Allah kenan. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ila ana ɗauke da azumi an gaji.
Ya yi karatu cikin takaitaccen lokaci, isasshen karatu mai gamsuwa.
A taƙaice abin da Allah ya karantar da mu, zuciya ta zama mai istiƙama tsakaninta da Ubangiji.
Amin.
Lamarinka kullum yana kan Allah, tunanin Allah da mai da lamarinka ga Allah, muhimmantar da Allah da dogaro ga Allah. Allah sa mu dace. Sannan abin da kuma zai ƙarfafa bawa shine ta yaya yake kiyaye dokokin Allah, ga abin da Allah ya ce a yi, ga abin da Allah ya ce a hannu. Abin da Allah ya ce a hannu ka hannu, abin da Allah ya ce a bari a bari. Wannan yana sa bawa ya samu daraja. To Allah ya samu alkhairantu daga wannan faɗakarwa da malaye muna a ɗakunanmu, a gidajenmu, a makaranta, a kasuwa, a ofis, a wurin aiki. Me aka umarce mu, me aka hane mu, Allah ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
To Allah ga ta malam, daidai wannan gaba a ɗaliban wannan makaranta, kamar yadda muka yi makaranta Ustaz Bukhari Bazza, aka raba kayan marayu.
Na'am. Ok, su ma akwai.
To su kuma sun yi tanadin kaya ga 'yan uwa 'yan gudun hijira.
Na'am, masha Allah.
Waɗanda hitintunu suka sa ala dole aka baro ƙauye, aka baro karkara, a shigo birni a samu kwanciyar hankali.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jiya mun ji wani saboda bala'i matansa guda biyu suna can hannu wa'yancan mutane wurin wata 4.
An tara dukiya an kai don a fanso wa'annan mata, sun karɓi dukiya sun ƙi sako su, kuma wasu an sai musu sabon mashin. Wa'annan mata Allah ya musu mafita, Allah dawo da su cikin iyalansu. To irin wannan ke sa dole a bar gari, dole a bar wuri. To wa'annan ba shiri suka baro suka zo, suna nan a sansani. To shine ɗaliban wannan makaranta suka cewa ba su shirya wani abin da ya sauka don a ba wa'annan 'yan uwa. Kuma alaga ta malam da kai da alarama, muna fata yadda suka tsara za a miƙa kayan nan sai a taso a ba su. Wanda ya tausaya ma wani, Allah zai tausaya mishi. Wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Wannan ƙoƙari da kuka yi na ba da taimako ga wannan 'yan gudun hijira, Allah ya saka muku da alkhairi. To ga nan ana ba su guda-guda ga abin da ya sawaka. Muna fata Allah ya mana maganin waɗannan matsaloli yadda za ku koma. To masha Allah, ga malam nan yana hannanta wayannan kayayyaki. To masha Allah, duk abin da aka baku. To insha Allah.
Ke dawo kamar na maza na an ka bata.
Ya yi daidai ta wuce. To zo ka zo.
To wanda aka ba ya tafi. A'a.
To wa ya rage kuma? To masha Allah. To don haka Malam Kamis, sai ka yi da bayani a rufe da addu'a.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda da yardarsa da amincewarsa ya gwada mana zuwan shi mahaifinmu a wannan makaranta, ya yi mana nasiha game da istiqamatul qalim. Muna addu'a Allah ka suburbuɗa baba albarka, Allah ya sa ya gama lafiya cikin sutura. Yan kwamiti da suka rako shi, yan agaji da social media da duk wanda annan gaba ɗaya, muna godiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Babanmu Baba Husaini Adamu Zuru, mu ma muna addu'a Allah ya kara mu rayuwa albarka, da Sheikh Isa haka da abokinsa, muna addu'a Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Jazakumullahu khairan wa kufita sharran wa la laqitu ma baqitu durran. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Okay, to muna da alaramma zai dan karanta mana kila ko aya biyu ka. Okay, a sa cikin. Okay, shi ma Allah ka suburbuɗa mai albarka, Allah shi kara mai lafiya da kuɗi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.